Sanarwa ta musamman: gwamnatin Libya za ta daina kame sakamakon waɗansu manya-manyan dalilai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Sanarwa ta musamman: gwamnatin ƙasar Libya za ta daina kame duba da yanayin yadda ta ja kunnen 'yan Afirkan ƙwarai da gaske. Sai dai kuma ana ganin wannan alfarma an samo ta ne daga hannun gwamnatin ƙasar Nijar, sabida ita ce ƙasa ta ɗaya wacce ta fara shiga matsala haɗe da shiga tashin hankali a dangane da kamen da aka fara. Duba da yanayin yadda take da wa'adin 'yan ƙasar da duk Afirka babu wanda yake da wa'adin 'yan ƙasar a cikin ƙasar ta Libya. Waɗansu suna fassara shi ne sanadiyar damuwar ƙasar Nijar ɗin akan kamen da ake yi. Waɗansu kuma suna cewa ƙasar Nijar ta yi haka ne domin ta gwada wa duniya cewa fa ita tana son al'ummar ƙasarta. Haka zalika talakawan ƙasarta 'yan uwan masu mulkin ƙasar ne. A daidai wannan lokaci dai muke so mu amfani da dama wajen tunasar da mutane irin abubuwan da su 'yan ƙasar Libya suka ce ba sa so, musamman waɗanda ake kamawa ɗin, waɗanda kuma aka kama su, an kama su ne bisa wasu dalilai, ashe ma ba kai tsaye aka yi kamun ba. Wanda su kansu 'yan ƙasar Libya ne yanzu haka waɗanda suke haifaffun ƙasar Nijar suke bayyana wa duniya cewa lallai babu shakka su kansu 'yan ƙasar Libya sun nuna ba sa son a riƙe musu shiga ta banza da sauran abubuwa irin na batsa waɗanda ka iya jawo hankalin matan ƙasar, wanda kuma ƙasar ƙasar addini ce, haɗe da kuma yanayin yadda suka yabi al'ummar ƙasar Nijar kan cewa suna da tsayar da sallah da sauran abubuwa na yau da kullum. Hakika dai ambasadojin ƙasar Nijar sun yi ƙoƙari a wannan lokaci ƙwarai da gaske, duba da yanayin yadda suka samar da sulhu tsakanin a ita kanta ƙasar Libya da kuma al'ummar da ke ƙasar Afirka waɗanda suke shiga ƙasar ta Libya domin neman abinci. Daidai wannan lokaci an sassauta dokar, kuma ma za mu iya cewa saura kaɗan a daina wannan kame da ake yi na 'yan ƙasar Afirka. To masu sauraron mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai inganci, Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da biyo mu da comment da likin, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.